Wadda mutum zai zo zai karɓi kuɗi a banki, a rubuta a tsari cewa duk abin da mutum ya karɓa akwai 10% interest. Daman kafin mutum ya karɓa akwai wannan ka'idar. Idan mutum ya karɓi naira miliyan 10, to ya sa akwai 10% a ciki wanda dole sai ya bayar. Saboda in ya karɓa kasuwanci ije yi kwangilayi da ita, noma i me yayi, su ba ruwansu, ya ci ribar wannan 10% ɗin, bai ci ba sai ya biya. To kaga a nan gurin akwai zalunci a nan. Musulunci ba zai taɓa yadda da wannan ba. Masu kafa hujja da cewa abubuwan da ake na banki ba riba bace, ba daidai ba ne wannan. Saboda idan an zo shi a wannan irin tsari na cewa ai haka ɗin, to riba ta shiga. Sannan shi wannan tsari na mutum ya bayar a ce masa zai biya kaza, idan ya je ya ci riba, to a duniyance ya biya su kuɗinsu kuma ya ƙaru da wani abu. Idan ko bai ci riba ba, wannan abin da aka ɗora haka zai bayar. Idan kuma bai samu ba, to ba za su yadda kadara sai da ita ba, sai dai su ne za su je su yi mata kuɗi, su yi mata kima, su sayar da kansu, su karɓi kuɗinsu. Idan ana bin mutum na wato miliyan 30 misali ake bin sa, to idan yana da kadara da za ta yi miliyan 30, ba za su bashi ya sai da ita da kansa ya biya su miliyan 30 ba, sai dai su da kansa za su je su karyar da ita akan miliyan 10 ko miliyan 12, su karɓe wannan kuɗin kuma su ce suna binka miliyan 20. Ko ba wata doka a duniya mai ƙarfin dokar riba. In kai ka kai kuɗinka shikenan. Kwanan na idan mun ga wannan zaluncin a ƙasar nan ko in ka kai kuɗinka kai karanci kuɗi, idan suka kare a gwancatar da komai naka a biya. Kai kuma lokacin da bankin ya liquidating ya ruguje, ba wanda zaka kama kai, dole ka haƙura. Kwanan nan ko ba haka aka yi a Kano a ƙasar nan ba? Duk wanda kuɗin sai ga cewa za a baka ba, sai dai ko kana da miliyan 100 sai dai ka dinga rubutawa, ka dinga rubuta cek na 5,000 a baka. In kana ba 5,000 ana tafiya an kwana ɗaya, biyu, uku, shikenan 5,000 sai ta kakare a ƙarshe, sai dai mutum ya haƙura. To kaga wannan haƙurin in yayi ba fita yi ba, wannan bakar takardar ta rubar da i a gurin Allah tana nan, gobe kiyama sai ya hukunta shi. Ga ya gamu da asara 10 da 20, ga a nan duniyar ta karye masa ta lalace, ƙarshe ga yana tafiya na zubar da yau saboda ya riga ƙarshen samu taɓin hankali, sannan kuma a lahira wannan abu yana jiransa. To wannan shine tsarin rabo da Ubangiji ya la'ance ta, itsane ta, saboda ya san irin sharrin da yake cikin ta. Aka bar duniya ta tafi cikin tsirari ne kadai, ba za su wuce yan yatsun hannu ba, su za dinga jin daɗi a duniya gaba ɗaya, kowa ya shiga da cikin wahala. Sannan kuma su ɗashi kuɗi daga matsayinsa na kuɗi wanda ake musaya da shi, a mai da shi shine zai wa komai kima, shi zai kimanta kadara komai ta duniya, kuma shi zai kimanta darajar ɗan adam ma. In yana da shi ya kima, ba shi da shi ba shi da kima. Komai ka samu da wannan za a yi. Shi yasa kullum farashi yake ƙara tashi, saboda kuɗi sun ta daga mazaunin musaya. In ka kawo kayanka a nan Kano yanzu, kuka zo kuka yi ciniki, ka sai kayayyaki guda 100,000, kafin ka karɓi kayan, idan mai sayar maka ya buga ya ji an ce yanzu dala ta koma kaza, sai ce ya fasa sayarwa. So da wannan ake bugawa, shi sai a ce an ƙara wannan kayan kuɗi. So da ka kuɗi sun tare daga mazaunin musaya sun zama da su ake kimanta komai. So da ka dole duniya ta faɗa cikin musifa. To wannan ita ce riba ta bashi da ake yi. To ita wannan riba wadda mutum zai bayar a ce masa zai ƙara kaza, ya kamata mu kalle ta da fuska guda biyu. Fuska ta ɗaya tana da bambanci da kasuwanci. Shi kasuwanci in ka ɗebo kuɗinka ka zuba, abin da ake samu na farko shine hannun jari naka ne. Abu na biyu basirarka wajen sayan kayan da zaka auna ka tabbatar in ka saya haka zaka fita, ka yi amfani da basirarka. Sannan abu na uku, ka yi amfani da lokacinka da damar da kake da ita, domin ka ɗebi kuɗinka ka tafi neman abin, ka kuma samo, ka kuma siyo, sannan kuma ka zo ka zuba kana sauraron mai saye. Saboda ka direba da ta fito daga cikin wannan, in dai ba ƙazama ba ce, to ka ci halak. In ka yi gaskiya ka yi amana, gobe alƙiyama a tutar annabawa da manzanni za ka tashi. To wannan shi ake kula. Amma ita riba kuɗin ne kawai.
Ba maganar lokacinka, ba maganar basirarka, kuɗin kawai zaka ba wani, me zai yi me zai ba ruwanka, kawai in ya tashi ya da maka da kuɗinka kuma ya ƙara maka waɗansu. Saboda haka Allah bai yarda da wannan mu ce zama ci ma kwance ko ci ma zaune ba. Sannan ita riba wadda ake yi a yanzu, idan an ba mutum rance, idan ya je ya samu ƙari ya biya su shi kenan. Idan kuma wani bala'i ya afka wa dukiyar, to ba za su ƙyale shi ba, sai sun gwanjata da duk abin da ya mallaka sun biya. Kuma in ya manta ma su ba za su manta ba. Dan a garin nan akwai mutumin da ya je iranci kuɗi fan 100 tun zamanin fam, ba a canja dala naira ba, iranci fan 100. Da iranci fan 100 ya tafi ya manta da yaron tashi, su suna ta rubutawa. Tunda shi kansa interest ɗin kuɗin ruwan iri biyu ne, akwai wanda yake falan ɗaya, akwai kuma ninki biyu da suke kiransa compound interest. Wato compound interest shine idan shekara ta cika, lokacin da mutum zai biya kuɗin ruwa, idan kuɗin ruwan misali 100,000 zai biya, ga uwar kuɗi kuma, to idan an tashi sai a ce zai ba da percentage kaza na uwar kuɗin kuɗin ruwa, sannan kuɗin ruwan da zai ba da shi ma sai ya biya masa kuɗin ruwa. To shine compound interest kenan, zalunci kan zalunci, zalunci kan zalunci. So haka wannan mutum da ya ranci fan 100 ya manta, ina jin shekaru kamar 5 da suka wuce sai ya rasu. Da aka bincika banki suka ce wannan kuɗi fan 100 da imal da ya ranta, yanzu abin da yake kansa ake bin sa a banki shine naira miliyan 60. Ita fan 100 ta juye ta zama saboda tsananin zalunci. To shi sa Ubangiji ya haramta ita wannan aba. To don haka wannan fuska da nace mu kalla, sai mu ga masu kafa hujja da cewa interest na banki halak ne, to sun saba da maganar Annabi alaihi salam yake ce al-gunmu bil gurmi. Al-gunmu bil gurmi shine idan zaka ci riba to kuma zaka faɗi, in zaka ci riba zaka faɗi. Ma'anar wannan shine idan an zo an samu kuɗi an juya, in riba ta samu aka raba, to lokacin da asara ta samu haka sai an karɓa. To amma a bankunan mu ba haka ba ne, in ka karɓi kuɗi ka ci riba a raba, in ka faɗi su ƙwace kadararka. Kaga babu, akwai algunmu amma babu gurmu din. Saboda ya sabawa ka'ida ta shari'a. To a tsari na shari'ar musulunci, idan ka ga mutum ya mu'amala da kuɗi ta hanyar bashi, to ba ta hanyar kuɗin ruwa ake ba, sai dai a yi ƙirala. Akan cire ta mudaraba ko ƙirar, ya danganta da mafuqaha uku ne da irin yadda ya bashi suna. Ita mudaraba shine ka kawo kuɗinka man'udai masu tsoka, ka ajiye su turmis, a samu wani mai basira wanda ya iya wata hulɗa, ya santa cikinta da bayanta, amma ba shi da kuɗi, sai ce shi ya san hulɗa iri kaza, zo mu haɗa kai ka kawo kuɗin nan mu je in juya. To idan ya yarda zai wannan, sai a nemo expertise ƙwararru, sai zo ya bayanin yadda ya fahimci hulɗar. Idan ya gama faɗa, duk ƙwararre sai ce eh wallahi wannan ya san hulɗar. Sai ce to a bashi kuɗi, sai ce ga miliyan 10, tafi ka je ka juya su ta wannan hulɗar da kake so. To amma an bashi sai an zauna an yi yarjejeniya cewa idan an yi ciniki an samu riba, to kai da ka juya kana da kaza, mai uwar kuɗi yana da kaza. Saboda idan aka je miliyan 10 nan aka juya ta aka samu riban miliyan 2, to ana iya yarjejeniya cewa to mai uwar kuɗi yana da miliyan 1, mai kuma juyawa yana da miliyan 1. Haka idan aka je wajen juyawan nan, in naira 10,000 kawai aka samu, mai juya yana da 5, mai uwar kuɗi na da 5, ba irin wancan ba. Shi wancan kafin su baka suka ce miliyan 10 za ka biya miliyan 12, saboda haka ko baka ci riba ba sai ka biya wannan miliyan 2 a kai. Ke kuwa musulunci sai a'a, iya abin da ya samu ka zama mai amana, ka zo ka zube su a raba, ka ɗauna ka ya ɗauna sa. Idan asara ta zo, idan an duba an ga babu hannun wanda yake juyawar, ba wani abu na ganganci ba, sai a ƙyale shi, ba abin da za a yi, shi kenan magana ta wuce. Sannan a cikin wannan ɗin, in an zo bayan an yi yarjejeniya abin da kowa zai samu, To kuma sai a yarjejeniya, shi wanda zai juya a ciki zai dinga ci, amma bil ma'arufi, wanda a zamaninsa da daidai garin da yake zaune kowa ya ga cewa in yana cin abinci irin wannan ba wanda zai ce kai wane ya yana, wato wane akwai ƙarya a cin abincinsa. In ya ci kowa ba zai ga cewa ya ci abincin da ya haura irin matsayinsa ba. To shine bil ma'arufi, zai ci a wannan. To sannan abubuwan da zai juya din sai an ware masa waɗanda zai sa mutane ya biya kuɗi simar, da wanda ko ba dama ya sa wani sai dai shi ya tashi da kansa, saboda kar almubazzaranci su shiga cikin harkar. Wannan na musulunci sai an wannan tsarin. Tsari uku. Na ɗaya shine a raba riba, a faɗi yadda za a yi. Sannan a wajen raba ribar, mai uwar kuɗi ribarsa ba ta haura mai juyawa, sai dai ana son mai juya ma ribarsa takan haura ta mai uwar kuɗi. Saboda mai? Saboda Allah ce laqad karramna bani adama. A kowannan aka zo sai an fifita dan adam akan kuɗi, saboda basirarsa da hankalinsa da lokacinsa sun fi uwar kuɗin a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka dole sai an fifita shi akai. Wannan shine abu na ɗaya. Idan asara ta sauka, idan akwai sakaci to za a biya, idan babu sakaci shikenan ruwa ta sha. Sannan kuma ci a ciki zai ci amma bil ma'arufi. Sannan na uku shine wato yanda za a tafi da mu'amalar, sai an ware abin da zai zuba kuɗi ibiya a masa da abin da ba a zai zuba kuɗi ban ya zuba kuɗi a nan gurin so yake karya wannan mu'amalar. To wannan shine yanda musulunci ya tsara, shi yake kira qiraba kuma shi yake kira mudaraba. Wannan shine mafita. To duk wanda ya je karanta protocol na Yahudawa of the Learned Elders of Zion zai ga a ciki suna cewa mu yi ƙoƙari mu raba musulmi da muraraba, domin idan suna irin wannan, wani ya kawo kuɗi, wani ya zo da basira, a zo a tafi a yi hulɗa, to ba za a samu matalauci a cikinsu ba. Mutum ya kawo naira miliyan 10 ya baka, ko ya kawo miliyan 1 ya baka, ka je kun yi ciniki, ka samu ribar 100,000, an zo an raba an baka 50,000, shi ya ɗau 50,000, kuma a cikin kuɗin kake cin abinci kai da iyalinka, ka ga 50,000 ɗinka sai ka adana ta. An je an sake hudda, an sake samun 100,000, ka samu 50,000. A 'yan shekaru kai ma miliyoyi za ka yi. Sai suka ce to mu kashe wannan hanyar a tsakanin musulmi, domin tana tabbatar da amana a tsakaninsu. Domin in kaga ana wannan to akwai amana tare da mutane. Idan mutum ya samo zai faɗi iya abin da aka yi, ba zai ɓoye ba. To idan akwai amanar to ku albarka za ta sauka, domin annabi alaihi na cewa in sadaqa wa bayyana burika lahum fi bai'ihima. Sannan kuma kuɗi zai dinga shigowa hannun mutane nan da nan, ba za su zama bayi ba ko leburori. Sai suka ce a kashe wannan. Abinda kowa zai in ya samu kuɗi to ya je kafa kamfani. In ya kafa kamfani, wa'annan masu basirar da zai ɗauko su ya ba su kuɗin su je su juya, nan da nan su ma su samu kuɗaɗe da yawa su yi arziki. To sai a ɗauke su leburori, a yanka masa albashin da za a dinga ba su duk wata. Albashi ana ba su duk wata, farashin abinci na ƙara tashi sai ya tsotsa albashin, sai ga ma'aikata suna yajin aiki, sai an ƙara musu kuɗi, su ba su yadda ba sai a ƙara musu. Tsada yau da gobe su sake tsotse shi, saboda haka mutum ya rayu lebura ya mutu lebura, kuma ɗansa ya zo ya gaji leburanci shi ma mutu lebura, jikan sai zai gaji leburanci mutu lebura. Wannan shine tsarin Yahuda. Suka ce mu kashe wancan tsarin na musulunci mu ɗora su akan wannan. Saboda haka yau gashi a cikin halin da muke ciki kenan. To a duk mula taƙaice abinda shi Malam Abdullahi lokacin da yake gabatarwa yake cewa shawarwari ne yadda za a fita daga cikin wannan shine gumukamta gumukai. Yanzu ƙasashen Turawa kansa su Ingila sun yi gama bincike sun tabbatar babu tsarin tattalin arziki ingantacce mai tsafta wanda arziki yake da lamuni ya ci gaba da karuwa banda tsarin musulunci. Ko ba sai tare da sun yi imani da wanda ya saukar da abin ba kuma da wanda ya zo da shi, amma abu ne da aka sani cewa idan ka zo lissafi ka ce ɗaya a tara da ɗaya nawa zai zama? Biyu ko? Biyu a tara da biyu nawa zai zama? To musulmi in yi haka zai samu sakamako, kafiri ma in yi haka zai samu sakamako. Haka tsarin Allah yake, duk wanda ya bi shi ko ya imani shi ko bai yi ba sai ya samu natija a nan duniya. A lahira ne ba ne samu natija sai wanda ya imani shi, amma a nan duniya duk wanda ya gwada shi zai masa. To sun fara budewa a ƙasashen su Ingila sauransu cewa su fara jarraba bankuna su yi su da tsarin musulunci ba ruwa a ciki tsora zan su fita. Idan suka fara kuma suna ganin abin yana ci gaba, a ƙarshe sun ce in sun ga abin ya tabbata to za su aje wancan tsarin sai dai a dawo wannan.
To wannan shine abin da ake ciki. Don haka ƙasashen duniya na musulmi da dama in sun shiga cikin wannan hanyar, ko ina suna ta ƙoƙarin su kafa tsarin banki wanda babu kuɗin ruwa ko ɗaya a cikinsa, kuma abubuwan suna samu suna ci gaba da tafiya. To ma nan ƙasar an zo sun zamanin mulkin Shagari, shugaban Islamic World Bank shine Muhammadu Faisal, ya zo nan Kano tare da su Shehun Azhar, ya yi bayanai a wannan da manyan masana na tattalin arziki na musulunci, har suka bada guraben ƙaro ilimi ga mutanenmu na Kano, suka bada kujerar karatu 10 scholarship su je zunzurutu su koyi karatu akan tattalin arziki na musulunci domin su dawo nan Kano a buɗe bankuna na musulunci a zo abin itafi. To aka zo a lokacin aka yi rashin sa'a, wanda yake external affairs minister na Najeriya shine a lokacin ba musulmi bane, kuma yana daga cikin kiristocin Najeriya wanda idan ma'aikacin gidansa ya yi sallah uwarsa sai ta zuba garoshi ta ƙone gurin. Sai aka waye gari shine ministan external affairs, saboda aka yi sa kafa ya hambarar, shine ba a samu ba. To a 'yan shekarun nan kuma an sake dawowa da wannan. Akwai wata 'yar nan ce, ina jin ko 'yar Kano ce, tana can ƙasashen Turai, tana yanzu suna ji da ita a ɓangaren tattalin arziki. Saboda mu nan Allah ya hore mana masu basira. Ko IMF in suka zo Najeriya, to almajiran 'yan Najeriya su can hukumar lamuni ta duniya, domin masu tattalin arzikin ƙasa 'yan ƙasan nan a wannan makarantar tattalin arzikin ƙasa irin ta Ingila, su namu na nan ƙasa su ne suke yin fice a can, su suke sa first class. To da haka wanda duk ya zo sai sama ƙasa yake da su, sai dai ya gaya musu zancen bur kawai, amma ba dai ya nuna musu ya san wani abu da su ba. To saboda haka suna ta ƙoƙari, an zo nan an yi ta neman mutane yanda abin zai tafi a samu damar kafa bankin, an yi ta ƙoƙari. To yanzu an yi muwafaka, an yadda doka ta bayar musulmi za su iya kafa bankin musulunci ba ruwa, kuma su yi shi mustaƙilli sosai, ya tsaya ba wai Islamic window ba, wanda za a ce banki ne wanda ke conventional bank, banki ne wanda yake kurin cakuɗaɗɗe, a cikinsa za a fitar da wata 'yar taga a ce wannan ta musulunci ce, duk wanda yake son mu'amala da banki ba ruwa ya je wannan gurin. To wannan ba ma haka ba, gaba ɗaya purely tsuransa ga baki ɗaya na musulunci ne. Saboda haka an fito da irin waɗannan, yanzu abin ya nisa. To amma da ake ciki yanzu, a zaman tattauna akan wannan cewa yana da kyau a ce an fito da wannan tsarin. To an samu wani wanda ake kiransa Jaiz Bank, system ne na banki Jaiz. To shi ma yana tafiya, abin ya nisa, wanda yanzu ma ana raba mutane fom ɗin wanda ake so su cike, mutum ya siya daga 1,000 kuma abin da yi sama da wannan ake so a tayar da shi, wanda zai zama an fito da tsari a nan ƙasar irin yadda musulunci ice, kasuwanci ya tafi a kansa, al'amura tafi bisa kansa. Saboda haka wannan abin ya nisa, wanda Allah ne ya kaddara ba za a yi haka ma, da na zo muku da fom ɗin ma kun ga samfurinsa. Na so ma da in zo da wajen samfurinsa kamar guda 100 haka, a ba mutane kowa je karanta ya gani, wanda yake buƙata zai cike ya cike, shikenan mutum ya zama da shi aka fara kafa foundation din. To sai ya zama na mun shiga cikin man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Saboda haka wannan ina ga ita ce mafita. Sauran ƙasashe na musulmi sun miƙe sun fara abin yana tafiya, to ma nan Allah ya taimake mu muna yadda daga Kano Allah zai sa hasken ya fita sauran jihohin mu kuma su ɗauka. Abin da ya rage gare mu shine wayar da kan jama'a da kuma samar da tarbiyya. Domin idan babu tarbiyya, mutane sun saba su ranci kuɗi su sa gaba su tishe su cinye, ba za su damu ba. To aka yi haka komai zai lalace. So haka sai an samu tarbiyya da amana, kuma sai an yi abin saboda Allah, sai kuma an ci gaba da yin addu'a. Duk makirce makircen da za a yi na asawa abin tarnaki ko a sa masa shinge a hana shi tafiya, to Allah madaukin sarki ya kare. To wannan dan takeice a dunkule su ne dan abin da nake ganin zan iya cewa. Fata na dai Allah madaukin sarki ya sa mu fahimta, Allah madaukin sarki ya tarfa mana imani a cikin zukatanmu, kuma ya ba mu ƙarfin gwiwa, ya ɗora mu akan hanya wacce take ta gari, ya kuma tsarkake al'ummarmu ta musulmi a duk inda take daga ƙazanta irin tarba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalam.
Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah, malam ya yi mana ainihin muhadara qayyima wanda ya mana bayani dangane da ainihin riba da yadda take da kaifiyarta da kuma irin Nau'o'in kasuwarta da kuma irin girman zunubinta ga Allah, kuma ya bayyana mana irin nau'o'in musibu da waba'ai da badakaloli iri daban-daban da cin riba yake haifarwa da al'ummar musulmi. Allah ya kiyaye mu. Kuma a ƙarshe ya nuna mana mafita. Wato ina kyauta zaton abin da ya kamata in ja hankali a nan ba tare da jan lokaci ba, wajibi ne mu tashi tsaye don mu fayyace wannan abubuwa. Lalle ne sai mun koma tsundum cikin makaranta. Saboda haka wajibi ne mu tashi tsaye. Malam kuma Allah ya saka masa da alheri, shi da malam ya faru kuce da makamantansu. A dala jama'a, zan dan yi wani kar a ce na fiye korafi dangane da tambayoyi. Zan dan jan hankali a nan. Abin da ake cewa tambaya a yi ta ta yi daidai da mauru'i. Kwatancen da zan bayar a nan shine, misali kamar dangane da abin da malam ya faɗa na 'yan fashi da irin tsire su, to wannan tana cikin maudu'i. Idan mutum tambayarsa ta dace da wannan, ya iya shigo da ita, tunda malam ya yi bayani akan haka. Yanzu akwai tambayoyi kamar guda uku. Wani bayani yana tambaya akan kayan lefe, wani yana tambaya akan sallah, wani yana tambaya akan sarki. Wanda yana kyauta zaton tunda malam ya fara muhadararsa a yau, bana jin ya ambaci wani abu daga cikin wannan. Saboda shi ake nufi da ainihin tambaya ta zama ta yi daidai da maudu'i. Wani kuma ɗan kwatance da zan bayar, ko da abin da mutum yake so ya tambaya malam bai ambace shi ba, inda yana cikin maudu'i to ya iya tambaya. Misali a nan, kamar mutumin da yake son a yi masa bayani akan wani ya bashi kaya ya zama ɗan tallau, to wannan tambaya za a iya cewa tana cikin maudu'i. Talla wannan yana ciki, saboda akwai maganar riba a ciki da sauransu. Wallahu alam. Dangane da tambayoyin da kuma muka fahimta, akwai wanda yake cewa yana son malami masa bayani, shi dai a supermarket yake yin aiki, to kuma yana buƙatar wani malami masa bayani dangane da ainihin irin me ya kamata ya yi ne. Wannan shine tambayar da take ciki. To kaga ita ma wannan tambaya ina ganin kamar ba ta fito fili ba ni a yadda na fahimce ta, amma za mu iya kiran wanda yake wannan tambayar da ya zo ya bayyanar da tambayarsa a gabanmu, a gaban malam, in yana nan, in yana kusa, in kuma baya kusa ga wani malami.
Assalamu alaikum. Ina ga kamar yadda ya sai a amsa masa daidai gwargwadon haka. Abin da ya kamace shi yayi shine yayi gaskiya, yayi amana. Kar a zo rubuta risim, mutum ya sai kayan ₦1000 ya ce rubuta min risim na 1,500, ko ya ce ba ni risim din ba tare da ka rubuta ba, to kar kai wannan. In kai haka kayi ba daidai ba, kai ta'awun alal ismi wal udwani. Abinda shari'a take so ta'awun alal birri wat taqwa. Sannan kuma watakila supermarket din nasa ne, wato yana nufin idan ya siyo kaya ya tsawwala kuɗi da yawa, misali mai hukuncinsa? To idan mutum ya siyo kaya ya tsawwala kuɗi da yawa, ba a kiran wannan riba, sai dai ƙazamar riba. Ita ce mutum ya siyo kayansa a ₦100 100, ya zo ya sai da su wajen ₦500 500, ko ya sai da su 300 300, kaga ya ci ƙazamar riba. Wani so ake samu kamar kashi 1/3 kawai na kuɗin da ya siya ya samu. Ya siyo kayan ₦100, to idan ya samu kamar ₦130 wannan yayi daidai, amma in ya haura haka to zai wahalar da addininsa a lahira. Amma in ya tsawwala ya ninka wannan abin, to ba riba bace, dan ba musaye suka yi ba, ba kuma rance i bayar ba, kazamar riba ici, baya cikin mutane masu rangwame wanda Annabi alaihi salam yawa addu'a ta alheri, sai zan mutum ya yi asarar wannan. Wannan shine abin da zan dan iya ce masa akai. Assalamu alaikum.
Allah saka lafiya. Faddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Allah gafarta malam, tambaya ta ita ce a dangane da canjin sababbin kuɗi da tsofaffi. Mutum yana so a bashi canjin ₦500 sababbi na ₦20, sai ya ce sai an bashi ₦25. To a cikin azumin na ko wani bawan Allah da ya ba da wata fatawa yake cewa sun yi wani bincike wai hakan a ba da 25 akan wannan din wai ya halatta, sun yi bincike amma bai faɗi abin da suka yi bincike a kai din ba. To shine muke so malam dan yi mana ƙarin bayani dangane da wannan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ni dai a an sani na haka, wato Sahabban Annabi alaihi salatu wassalamu sun tafi yaƙi a ƙasar Sham. Mu'awiya radiyallahu anhu shine shugaban wannan nahiya, shine gwamna a nan. Wannan sahabi da aka je bayan an samu samun wato ɗan sararawar yaƙi, an sauka ana hutawa, sai aka fara canjin kuɗi. Da yake su da zinare suke gutsatsarin zinare, sai aka fara canji, sai wannan ya ba da a bashi musaya. To sai aka fara ƙarawa, wani ya ba da guda biyu a bashi ɗaya. Sai wannan sahabi sunansa ne kwanta mun ba, ina tsammanin Imran ibn al-Husayn ne ko wani, sai ya ce da su ayin wannan riba ce ba kyau. To sai shi Mu'awiya ya kada baki sai ce ina ganin, sai ce ai ba sai ka ƙarasa ba, na rantse da Allah duk ƙasar da kake shugabanci na daina zama cikin ta, tunda nace maka annabi ya faɗa kai kace kana ganin. Yace larurar yaƙi ce kawai za ta sa na zauna inda kake, amma ana gama yaƙi ni da zama inda kake shugabanci har abada. Ana gama yaƙi ko ya tashi rana a tsaka isa Madina. Suna Umar aka tare shi da ce ai ba zan ƙara zama a inda Mu'awiya yake shugabanci ba, saboda an zo za a yi canjin kuɗi a shigar da riba, na yi magana na ce annabi ya faɗa da shi kuma ya ce yana ganin, ya ce to ni na ba ni ba inda za shi, ba inda yake. Sai suna Umar ya ce to Allah ya wadaran ƙasar da ba irin ka a cikin ta, na umarce ka a mazauni na waliyul amri sai ka koma. Aka rubuta takarda aka ce ya je shine hakimin kansa, shine zai ba hukuma umarni ta bi, ba shi hukuma za ta ba umarni ba. Abinda aka yi da shi kenan. Saboda haka idan ka ɗauko ₦5 ta Najeriya wadda aka yi ta a mint na Najeriya, aka yi mata kowace irin alama, da tsohuwa da sabuwa duk iri ɗaya ce, kuma amfani iri ɗaya suke yi. To idan mutum ya je ya kawo sabuwa ya ce zai baka guda ta ₦100, kai kuma sai ka bashi ₦120, to riba ta shiga. Riba ta shiga. Don duk abu sunfi guda ɗaya ne kawai, babu dalilin da zai ce dan kurin tasa tana da sabuwa ce tana ƙasa gargar, wannan kurin ta sha jiki kawai ce sai an ɗora masa, murabi ne kawai, cin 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 riba ike wannan. Wannan matsalar mu yanzu, saboda a zamanin Annabi alaihi Anas radiyallahu anhu ya ce mu zunubin da muke ganin sa kamar dutsen Uhud zai fito ya halaka mu, sai ce sai muga ƴaƴanmu da ba su zauna da Annabi alaihi salamu ba jinsa suke kamar silin gashi. A zamanin Annabi alaihi salamu idan suka baka rancen kuɗi, sahabi in ya baka rancen kuɗi ranar karɓa ta yi da hantsi, idan ya zo in aka samu akwai inuwa a nan gidan, a nan gidan zai karɓi kuɗin, wallahi ba zai shigo inuwan nan ba, a waje zai tsaya a can ya ce fito ka biya ni kuɗi na a nan, ba zan zo garin karɓar bashin ka in sha inuwar gidanka gobe kiyama Allah ya kama ni da cin na ci riba, wannan inuwar riba ce, ina jin tsoron wannan. Allah zai ce a sanadin bashin da na baka na sha inuwar gidanka na samu wani amfani ta hanyar bashin da na yi maka na baka. To saboda haka abu ne mai matsalar gaske da dai musulmi za su yi la'akari, mutum ya je garin kurin ya sauƙi kuɗi masu kyau sababbi, ya je burge 'yan mata, ya burge matan kawai, shi yana ganin yayi wani abu wanda kuma ba komai din ba ne. Dan duk wanda kaga yana ƙoƙarin sai ya burge mutane to mutum ne bugi daje kawai, dan ba wani wanda zaka burge a duniya. In ka burge wannan wani kuma sai ya ga cewa baka kyauta ba. Saboda ka gara kai abin da kurin zaka iya. Garin mutum ya dan ya burga ya je game da fushin Allah subhanahu wataala ya fada gararin da zai ce ina ma ba a halicce shi ba, da muguwar ragon bakin tashi. Ni dai a shawarar da nake ba musulmi, kada musulmi yadda ya ci gaba da wannan mu'amala. In shi yake zuwa yake kai kuɗin yake canzowa a ƙara masa yana jin daɗi, ya kamata ya nemi sana'a nagartacciya ta gari, ba wannan ba, wannan ba sana'a ba ce. Assalamu alaikum.
Latuwan Allah ya rubuto ta tambaya yana cewa sun san cewar ba amsa tambaya sai wadda ta shafi mauru'i, to amma abin da yake gani saboda muhimmancin ta ne shi sa ya rubuto. To a dan jawabin da zan yi maka anan ba sai na bar malam ma ya jawabi ba. Shi tsarin irin wannan muhadara lacca ana yi mata wani tsari ne na daban, shine ka'ida. Duk abin da ba a bashi wata ka'ida ba zai zama ta ci barkatai, sai ya zama bai da tsari. Kuma zan baka wani kwatance. Akwai wani malami mutumin Gwarza ne, ina zuwa wata makaranta a cikin birnin Kanan nan ina ɗiban ilimi, je kwana 7 In ya zo makaranta ya kwana 7 yana ɗiban ilimi a makarantar, kwana 7 kuma ya koma gida, ba zai yi ba sai wani satin. To idan ya ɗebi karatunsa a wani lokacin, idan ya manta wani abu sai ya taso daga gwarzon ya taho wajen malaminsa. Wannan na san wannan, akwai wata makaranta da aka yi wannan. Wannan kenan. Na biyu kuma ina jan hankali akan nan a dangane da wannan jawabin naka. Annabi alaihi salatu wassalamu yana nuna mana muhimmancin ilimi, har yana nuna cewa a tafi aje a nemi ilimi ko zuwa ƙasar Sin ne. Saboda ina ganin ba wai raina maka akai ba, amma kamar jan hankalinka akai akan cewa duk abin da yake inda yana da muhimmanci ne a gare ka, to ka iya zuwa ka tafi wajen malam har gida in dai ya sha bamban da wannan maudu'i. Wallahu alam. Sai mai tambaya ta.
Assalamu alaikum. Ni ina sanar ɗauki wannan matakin saboda na san a musulunci akwai abin da ke kiransa saddu zari'a, daɗewa a mabauta. Bahaushe yana magana a kanta. Gogewa da daɗewa muna wannan abu shi sa muka fahimci al'umma, mun karanta psychology na Bahaushe. Idan muka zo muna yin wannan lecture, akwai mutanen da mun san zuwan da suke yi ba abin suke so ya ci gaba ba. Waɗansu daman training ɗin da aka yi musu akan wannan ne. Wani zai zauna ya shiryo tambaya guda ɗaya, idan ya yi ta ka ansa duk saƙon da kai sai ya ruguza shi, kai rayuwarka ga baki ɗaya sai ya ruguza ta. Saboda haka na san haka, shi sa na doke wannan ƙofar. Duk wanda ya zo da wannan abin sai dai ya gama ya tashi ya bar mu kawai. Wannan shine yasa muka yi wannan, dan kusan dalilin da yasa muka yi, saboda mun yi nazarin al'umma, mun santa ta cikin gida da ta waje, mun san yadda Yahuda suke zama su ta strategy. Saboda haka musulunci ya ba mu ƙofa, akwai saddu zari'a, abu daidai ne amma sai a hana yin sa saboda kada ya buɗe ƙofar da wani abu zai lalace. To mun san haka da yawa za a zo a yi tambaya, in ka kuskura ka amsa ta zai rusa duk abin da ka kai, kuma shi daman ba dan ya ƙaru ba ne, daman dan ya haifar da wani, watakila duk abin da ka yi a baya wannan ansa sai ta ruguza ka. Shi yasa ni nace abin da ne magana to a bani tambaya a cikinsa, idan mutum yana so ya tafi je ya same ni inda za mu zauna akan wannan matsala in ba shi amsa, amma ba wata za ta ruguza min saƙon da nake so na kai ba. Sannan ilimi yana da muhimmancin da ba a wasa da shi. Idan mutum yana ba da ilimi, ko mutuwa aka yi aka zo za a yi sallar jana'iza, idan ya aje ba da ilimin suka yi sallar jana'iza sun yi laifi a shari'a. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da Allah. Alhamdulillah. Bismillah.
Salamu alaikum. Kamar yadda malam yake magana akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji ya la'anci mai ba da bashi da mai rubutawa da wanda yake shida. To malam, a yanzu me matsayin riba kai? Me matsayin ma'aikatan banki a yanzu? Salamu alaikum.
Alaikum. A matsayin ma'aikatan banki, ma'aikatan banki ne. Eh, shine matsayinsa, ma'aikatan banki ne, sai dai duk wanda yake ɓangaren da ake rubuta rance da ruwa to ya tabbatar Annabi ya alaihi salam ya kafar sunansa ya la'ance shi. Wannan ne san wannan. Saboda haka shine amsar da zan bayar. Wanda duk yake rubutawa ka ba da bashi kuma za a biya interest a ciki, to wanda duk yake wannan ɓangaren da yake rubuta tabbatar an kama sunansa an faɗa. Saboda haka ya rage nasa kawai. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Allah bismillah.
Alaikum. Karamakallahu. Na ji malam ya ce idan mutum ya sha inuwa gidan mutum kamar wannan shi ma yana cikin riba. To akwai wani bawan Allah da ya ranci naira 20,000 ta wani bawan Allah. Da ya je gurinsa sai ya ce ba kuma zuwa ba su yi wani ajali da shi ba, kuma ba su yi wata magana cewa za su riga raba kaza kaza ba. Da ya zo gurinsa sai ya ce da shi ga naira 1,000 saboda kuɗin da ka ba ina jin daɗin su, saboda haka wannan kyauta ce na baka, sai ya karɓa. Ita ma wannan riba ce. Sannan kuma karamakallahu tambaya ta gaba ita ce, idan mutum yana da ya sai ta fita ta bar gidan, sai ta je ta samu tana zaman banza haka, sai take ɗauka samo kuɗi da kayayyaki tana kawowa gidan. To idan aka amfani da wannan, yana magana ta farko da kai cewa a tarbiyyar rai da halak, shi ma wannan in suka ci yana cikin haramun.
Assalamu alaikum. Ita wannan kada abin ya kwanta mu. Ita tambayar ka ta farko akan me? Akan mutum ya ba da kuɗi aka zo aka bashi wannan. Wancan da na gaya maka war'us siddiqina na gaya ma. Wara akwai na siddiqun, akwai na muttaquna, akwai na salihuna. To na salihuna bai kai na muttaquna ba, na muttaquna bai kai na siddiquna ba. Su wayancan sahabbai a mazaunin war'us siddiqina suke wannan.
Shi yasa yake shi ba cewa ya laifi ba ne, amma yana jin tsoron Ubangiji wandara je lahira ce wannan abin da kai ban yadda ba. Wannan haka yake. Amma wancan da ake mutum ya ba da rance ba a yi sharaɗi ba a gurin ba da rancen cewa za a ƙara kaza, ya ba da rance ne na Allah da annabi, za a biya shi rana kaza, abin da ibara haka za a da masa da shi. Ranar bashi sai aka dawo masa da kuɗinsa 20,000, sai mai ba da 20,000 ne ce na kuɗin nan fa da ka bani irin amfanin da ne da su suna da yawa, kai ma ga 1,000 ko 2,000 ka gasa haƙorinka. Wannan shi ake kira husnul qada'i. Husnul qada duk da haka fuqaha sun saba. Ibn al-Qasim shi a gurin sa ya ce makaruhi ne ko da a haka din ne. Sauran fuqaha kuma suka ce a halak ne a iya karɓa. Shine husnul qada'i ake kiran wannan. So haka ba za a yi kiransa riba ba tunda ba a shar'anta ita dama riba sai an shar'anta a lokacin da za a ba da bashin, an shar'anta in an karɓi bashin za a biya kuɗin kuma tare da ƙarin kaza. Amma an babu wannan mutum ne ya ji daɗi da kansa ya kawo wani abu, to wannan husnul qada yana karɓa. Amma idan mutum da war'i siddiqi ne sai ce ba zai karɓa ba. Shine sai wadda ta fita daga gida ta je ta zaman banza, karuwanci take kenan. To na karuwanci ai yana daga cikin abin da annabi sai kama sunansa shi ma hilwanul maharul baghi, haka annabi kiransa, da kuma hilu alayhi salam, da kuma hilwanul kahin. Wayannan biyun ya kama sunansa ce maharul baghi da hilwanul kahin haramun ne. Idan mace tana karuwanci duk kuɗin da ta samu na karuwancin nan haramun ne, ba za a ci ba. Haka boka in ya samu kuɗi, kuɗinsa na bokanci shi ma haramun ne, ba za a ci ba. Ka zo wata ran sai na Abubakar lawan wata ran sun taɓa haɗuwa, yana da wani abin nan ɗinsa, wani yaransa, sai ka nono ya bashi, har ya sha nonon nan sai tana ce kai ta ina ka samu nonon nan ne tukunna? Sai ce masa a'a da can tun a jahiliya na taɓa wani bokanci ai, to bai gane madadi ba sai yanzu ya game da ni biya ni da wannan nonon. Sai za Abubakar radiyallahu anhu ya saka ɗan yatsansa a makogore dinga zurƙumawa sai da ya amayar da wannan gaba ɗaya ce al'ana istarhatu, a yanzu na huta. Assalamu alaikum.
To, assalamu alaikum. Ne malam tambaya ne akan harkoki da muke na kasuwa, mu da muke a kwari. Idan sai mutum ya zo ya ce ya samu kaya a ranta masa kuɗi akan duk turmi zai cire ma kaza, sai ka ɗauki wannan kuɗi ka bashi, wannan ya halatta. Sai kuma tambaya ta biyu, idan an kawo kaya sai mutum ije ya kama, idan aka ce an bashi kamar dila biyu sai je ya samu mai siye ya ɗora masa wannan, to wannan ma ya halatta mutum ya haka?
Assalamu alaikum. Ta ƙarshen sai ka mun ƙarin bayani, amma na farkon dai mutum ya zo ya ce yana son zai sai kaya ba kuɗi a nesa a bashi kuɗi zai sai kayayyaki, sai mutum a lokacin da za a bashi rancen sai ya ce a kowane turmi zan baka kaza, to riba ce wannan, tunda a lokacin ba da rancen sai da aka yi sharaɗin za a ƙara masa wani abu, wannan ba za a yi ba, sai dai ya bashi saboda Allah. Ya samo abu zai sayar, to zan baka rancen kuɗi ka je ka biya, ka biya kuɗin nan abin da ka samu ruwanka ne, kuma sai ka dawo min da kuɗi na. Wannan shine ka'ida ta shari'a. Amma in dai aka sharɗanta in na je na sayo zan baka kaza a kowane turmi, ba shi da tabbashin da zai samu wannan kaza din, ko akwai tabbas ƙarshen ta man so ya faɗi. Saboda a tsarin shari'a babu wannan, tsarin jari hujjanci ne na raba, da shi yasa mutane suke da irin wannan tunanin. Shi za ku ga iyayenmu da kakanninmu suka zama masu arziki, yanzu mafi yawancin mu dillalai ne kawai, mun zama fanko, ba mu da komai, ba ma abin za mu yi tunkawa, amma da duk masu kuɗi ne saboda ba su da irin wannan. Idan mutum ya zo yana mu'amala, in wani izo gurinsa abokin mu'amala ya nemi taimakon kuɗi, baya tunanin a ƙara marko, saboda ba shi da tunanin yan jari hujja. Idan mutum yana sai da gero ko hatsi, yana da abokin hulɗa, kullum ya zo shi cinikin hatsin nan, ranar sai ya zo ya ce masa cinikin siminti yake so ko sukari, ba zai ce masa ni ma na huɗa siminti ko sukari ba, saboda babu haɗama a tare da su. Sai ce masa wannan ba huɗa ta bace. Sai ya ɗauki yaronsa ya haɗa shi da shi ya ce ku je gurin wane shine mai sanin, ka ce masa baƙona ne, a sayar masa a yi masa da rahama. Idan zai sai siminti na miliyan cika teku, wannan da itura ɗin ba zai da karɓi sisin kwabo a hannun wanda ya sai simintin ba, kuma wanda aka sai siminti a gurinsa ko ya aiko mata kuɗi ba zai karɓa ba.
Sai ce ai mutunci ne a tsakaninmu babu haka. Shi yasa suka yi arziki suka zauna lafiya, ba su da hauji ne ga mutum da kuɗi yana tatata, in yana guri ba mai zagin sa, in baya nan ma ba wanda ya sai zage shi saboda mutunci. Amma da muka ɗauki ɗabi'u yan jari hujja duk shine muka faɗa haka, kowa tsotsa jinin ɗan uwansa yake, Allah ya janye albarka, kowa zama dillali ba shi da kuɗi. Idan kana zaune a Kano, mace ta burabusko daga Borno ta ka nan ka sayar, dan da ba a samu wuta an yi ɓarza a Borno ba, a nan baka da abin yi. Ko aka yi man fetur babu a mota, gashi ta yi burabuskon ba za ka maka Kano ka sayar ba, shikenan baka da abin yi. Wannan da abin da muke ba daidai ba ne, kuma Allah bai yarda da irin wayannan ba, riba ce wannan. Amma ya bashi kuɗi ya je ya samu ya sayar, in ya gama ya dawo maka da kuɗin ka, shi ya samu riba ce, Allah sa albarka. Haka ake wannan tsarin shari'ar musulunci. Sahibu bil jambi shine wanda Allah ke cewa sahibul jambi wa ibn sabila wa ma malakat aymanukum. Sahibul jambi ba makocinka ga gida ga gida ba, idan ga rumfarka ga tasa, za ku zo ku wuni a kasuwa, yana dama da kai ko hagu, sahibul jambi ne, sai ka kyautata masa. Idan kai ciniki ka fito, wani zo sai kayan ka so ɗaya ka sayar ka samu riba, wani ya sake zuwa so biyu isiya a gurinka ka samu riba, wani ya siya na uku, shi wa gaba sai ko ɗaya a gurinsa ba, na huɗu na zuwa in ya zo ya tsaya kayan ka ya ɗaga wannan, sai ya gama yana wanda yake sai ce to zo, sai ku je ce wani irin kaza yake so, ga wannan abin da yake so kana da irinsa gashi nan, ɗauko masa ya duba. Idan ya ɗauko ya duba ya yi masa ce to ya siya a gurinka ka samu abin da zaka samu, ba zai wani kaɗai nake samu ba. Wannan shine tunanin addinin musulunci, babu jari hujja tare da musulunci. To wannan shikenan. To sai idan akwai wannan arziki ne zai rufe mutane gaba ɗaya, ko mugunta da jifa da makar da ake ta yi duk ba za a samu na tsakanin mutane ba, kullata a cikin zukata babu, sai zama ikhwan ne kawai, ƴan uwa ne kawai. Shine tsarin musulunci. Kuma idan babu irin wannan, da me zaka fahimci cewa musulunci ya fi wani addini? Sai da wannan na makarimul akhlaq da annabi yake cewa bu istu li utammima makarimul akhlaq, su ake nema. To tambaya ta bin ita ce ban fahimci me ake nufi ba.
Idan mai oda ya kawo oda sa ya zube kaya, to wanda bai da kuɗin sai je nemo wanda yake da kuɗi, sai je biya wannan kaya, sai ya fitar da shi ba shi wani abu.
To To shi ba shi da kuɗi, ko sai a kawo kaya sai ce yana so, sai aka bashi.
Yawwa, sai aka ba shi.
Shi kuma da aka bashi bai fidda kaya ba, sai je nemo wani mutum.
Na'am.
Wannan mutumin ya zo ya biya, aka yi tsada aka yi komai ya biya, sai ya karɓo kuɗin wannan, sai ya zo ya ba wannan, sai ya kwasa.
Yau biya sannan kuma ya biya masa.
To shi kuma ya fitar da wani abu a ciki lokacin da ya je nemo wanda zai zo ya biya din, sai da ya fitar da wani abu a ciki tukunna.
Kamar misali idan aka baka dila, dama duk dila ɗaya za a baka 1,000. Idan ka je ka samu ka karɓo wannan kuɗin da za ka biya wannan.
To idan mutum ya karɓo ya nemo kuɗin a gurin wancan, in ya zo ibiya, shi wanda aka karɓi kuɗin a hannunsa shi zai ba da 1,000, ko wanda aka sai shi zai ba da 1,000, ba wanda shi yake da dilar ba?
Shi zai ba da 1,000. Yawwa, ba wanda shi ke da dila.
To inda wanda yake da dilan ne wannan sai a ce ji'uli ne ai. Kai wanda ka ba da kaya a je a sayar maka, to kai ne za ka biya lada. Idan mutum ya ɗauko kayansa ya ce ga lasifikan nan na baka yanzu ƙarfe 9 na safe, ka je zuwa ƙarfe 5 na la'asar, in ka sayar da ita ka zo zan baka kowace ɗaya zan baka naira 100 100. Idan ka tafi ka sai da ita a 12 rana, to babu dama a baka naira 100 100. So da shi musulunci kullum so yake ka ci guminka, ba zai baka wannan abun ba, sai dai a rage a yanke maka wannan abun. Haka ake yi shi. To saboda haka idan ka ba mutum kuɗi kaya ka ce je ya sayar maka, ka ba shi dillanci, idan ya je ya sayar shi kai za ka biya shi, ba wanda ya sai kayan ba. Idan ka je an ce mutum ya zo ka ba shi abu ya je ya sayar, wanda ya sai kayan a ce shi zai biya, jari hujjanci ne ba musulunci ba. Amma wanda i baka ka sayar masa shi zai biya ka dan aiki ya sa ka. Kuma ita samsara ita ce wannan samsara, ai wani hukuncin na shigo maka da shi tukunna, saboda abin da ya kama sai an yi wa'annan din. Shi ko wannan da izo yanzu aka ce an ba shi wannan dila, ya je i nemo wani ya zo i siya, in ya siya sannan a bashi wannan abin. Kamata i wanda ya bashi dilan nan, tunda shi ne yake so ya sai da kayansa, shi ya kamata i biya shi, ba wanda aka nemo isiya ba. Wannan in a tsari ne. A kashi na biyu kuma, maimakon ai haka, da sai ya ce masa wannan dila biyun na baka ita, kamar da Ibn Abbas yake faɗa, na baka dila biyun nan ka je ka sai da ita, duk abin da ya samu a ciki na halitta maka. To.
To kaga wannan jarinsa ne, sai yadda ya sauka daga riba da za a samu daga jarin abin da ka samu naka ne. So ya ka kai zaka je ka nemo mai siye ya zo isiya a gurin ka, taka ce ka sayar masa. Idan a naira dubu dubu ibaka, kai kuma za ka ƙara naira ɗari ɗari ko ɗari biyu biyu a kai misali, tunda ya bar maka cewa ka je ka sayar, ka ƙara wani abu a ciki, duk abin da ya ƙara a kai na halatta maka. Amma shi ma malaman shari'a ba su ce halak ba ne, ta bai suka yi la ba asibihi. So da lafazin shari'a komai tana faɗan matsayinsa a gurin Allah, cewa in an yi haka la ba asibihi, ba su ce ja'izun ba, babu laifi a cikin wannan. Wannan na tsammanin da 'yan kasuwa suna zuwa makaranta, to dai sai abubuwan sauƙaƙa ne a musulunci. Kaga da waccan hanyar da aka bi ƙarshe ta zama ba daidai ba, amma aka bi wannan hanyar ta zama daidai. Sai ce je kawo na gashin na baka guda 100, na baka guda 1000, ka je ka nemo masu siyarwa naka ne ka sayar, abin duk da ya ƙara aka ma na baka su akan kaza kaza, duk abin da ya ƙara akai na halitta maka ba komai, amma kar ka tsawala mutane. Shi ma zai zo ya sa shi a kasuwa, ya zo duk wanda ya siya ciniki a gurinsa, in ya gama ya kwashe waɗannan abubuwan ya zuba aljihunsa, abin da ya ɗora ɗin ya mayarwa da wanda ya bashi kayan kayansa, shikenan wannan laba asibihi. To wannan aka yi haka, ina tsammanin watakila zai fi kyau. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da sai wani kuma yana tambayar malam, yana son malam masa bayani dangane da ainihin irin canjin kuɗi da ake na wafa, me halaccinsa ko haramcinsa. Sai kuma bismillah ta sai a haɗa guda biyan su zama su ne ta ƙarshe.
Assalamu alaikum. Ni tambaya ta shine, ina magana ne akan me matsayin adashi da ake da kuma karan account na banki.
Guda uku ne.
Assalamu alaikum.